بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi, 19 ga watan Ramadan a shekara ta 1434 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 7 a shekara ta 2013. Jiya na yi kuskure na ce 28 ko 27 jiya ko? A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, mun karanta ayar 234 jiya ko? Mun bayanin ne tafsiri mujmal, za mu karanta abin da ke cikin nassin malam tafsirin Sa'adi ko tafsirin malam Sa'adi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Waɗannan da suke mutuwa su bar mata a bayansu, to matan nan wajibinsu su zauna zama na ƙashin kansu, ma'ana ba tare da aure ba, su zaman idda arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum. In iddan nan tasu ta cika, ajalin ya isa, to ku waliyai ba ku da wani laifi fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aikata na ƙashin kansu. Ma'ana sun fita daga idda, za su yi tasarrufi gwargwadon abin da suka ga dama wanda yake ƙarƙashin shari'a, shine bil ma'ruf. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wa ta'ala masani ne sosai dangane da abin da kuke aikatawa. Sai ai idza tuwfiya zawju, idan mutum miji ya mutu, makathat zawjatuhu mutarabbisatan arba'ata ashhurin wa asharata ayyamin wujuban. Hukuncin shine idan miji ya mutu, matarsa za ta zauna zama na ƙashin kanta ba tare da aure ba, da kuma wasu dokoki da za a ɗora mata, za mu bayani a kansu, wata 4 cikakku tare da kuma kwanaki 10 a kai. Wannan wujuban, Haka yake wajibi za ta yi wannan zama ɗin. Yace wal hikmatu fi dhalik, hikimar da ta sa wannan abu aka ɗora wannan hukunci shine ne li yatabayyana al-hamlu fi muddati al-arba'ati, domin ciki ya bayyana in akwai shi a wannan watanni guda huɗu, domin al'adance in dai akwai ciki ba matsala aka samu ba, da wala ai wata 4 bai bayyana an gane shi ba. Yawwa, wa yataharraku fi ibtida'ihi fi shahr al-khamis, kuma sannan zai ɗan yi motsi a farkon wata na biyar, lokacin da dama ɗa janini a cikin wato mahaifar uwarsa yakan fara motsi. Yawwa, kuma wani abin haka yake. Yawwa, a ilimance wata 4 zai bayyana, a wata farkon wata na biyar zai fara motsi. To don a gane wannan, wannan ɗaya ce daga cikin hikimomin shar'anta wannan dokar, cewa mace idan mijinta ya mutu to za ta zauna wannan kwanakin. A za mu ji kuma dai wasu daga cikin hikimomin da malamai suka ambata. Yace wa hadha al'amu makhsusun bil hawamil, wannan nassi wanda yake ta ɓangaren abubuwan da za su shiga ƙarƙashinsa nassi ne am, ma'ana gamamme, ya shafi kowace mace da mijinta ya mutu a zahiri. Aiko zahiri duk wata mata da mijinta ya mutu hukuncinta shine wannan. Mun fahimci abu? To sai yake cewa wannan hukuncin gamamme da ya shafi kowace mata da mijinta ya mutu makhsusun bil hawamil, ma'ana ana keɓance shi da waɗancan da aka ambata banda alhawamil, mata masu ciki. Ma'ana mata masu ciki su hukuncinsu ba wannan wata 4 da kwana 10 ba ne. Yawwa, a ƙauli mafi ƙarfi da ya ambata, shi sama bai kawo wancan ɗaya ƙaunin ba. Dama mun san al'adar Malam Sa'adi a tafsirinsa baya kawo saɓani, yana ishara zuwa gare shi sai kamar yadda wasu suke gani, ko ya ce akwai ƙauli biyu da makamancin wannan, amma galibi ya fi kawo abin da yake shine rajihi wanda ya ɗauka, sannan kuma ya kawo wani abu na dalili ba kuma tare da zurfafa wajen maganganun ba. To sai yake cewa wannan shine abin da ya shafi wadda ba mai ciki ba, amma mai ciki to ita hukuncinta fa inna iddatahunna, domin su mata masu ciki iddar su shine bi wad'il haml, su sau ma'ana su haife cikin nan. In ta haife cikin nan to shine ta fita daga idda. Mun yi ishara zuwa ga wannan kwanaki lokacin muke magana akan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, cewa wancan shi ma am ne makhsus, an cire mata masu ciki waɗanda aka sake su. To sai muka ishara zuwa ga cewa akwai kuma matan da mazajensu suka mutu suka bar su, su kuma idda su wata 4 da kwana 10 ne, amma mai ciki ita ma an haɗa ta da waccan mai wadda aka sake ta, domin ita nassin Alƙur'ani ne ya tabbatar da mai ciki idan an sake ta in ta haife cikin nan to ta fita daga idda. Su kuma wannan ɗori ne akan wancan, ma'ana kamar kiyasi ne akan wancan, idan mace mijinta ya mutu to ita ma kamar yadda wato wadda aka sake ta ta kasance hukuncinta ta haife cikinta ta fita daga idda, to ita ma haka ne. Duk da akwai saɓani, wasu malaman suna ganin tajlisu ab'ad al ajalain, mun magana akan wannan. Tayyib, to sai yake cewa wa kadhalika al amatu, haka nan baiwa, idan mace baiwa ce tana da miji sai mijin ya mutu, iddatuha ala nisfi min iddati al-hurri al-hurra, iddata rabin iddar ya ne. Yanzu kenan ashe wannan da muka karanta nassi ne akan ya idan mijinta ya mutu ga hukuncinta wata 4 da kwana 10. Ashe kenan idan baiwa ce mijinta ya mutu, me iddata? Shaharani wa khamsata ayyam, wata 2 da kwana 5, shine rabin wata 4 da kwana 10. Yawwa, sai wa qawluhu, faɗinsa kuma da ya ce fa idza balaghna ajalahunna, idan suka kai ga muddarsu, iyakarsu, ajalinsu, iddarsu ta ƙare, ai in qadat iddatuhun, iddan nan tasu ta ƙare, fala junaha alaikum, ku waliyai kenan, tun daga miji ya rasu ba da shi ake ba. Da haka maganar maza da aka kawo nan cewa fala junaha alaikum, ko iyayensu ko danginsu ko masu kula da su waɗannan mata, ba ku da laifi fi ma fa'alna, cikin abin da za su aikata.
Bi anfusihinna, fi anfusihinna, dangane da wato kawunansu, cikin abin da za su aikata dangane da kawunansu. A wata aya ta gaba, fi ma fa'alna fi ma fa'alna bi anfusihinna. Yadda haka ma'ana dangane da kawunansu duk abin da suka aikata, amma sai ce bil ma'rufi, dan kar ka ɗauki cewa komai ya halatta kuma daga baya su aikata. Domin duk abin da aka ce ya halatta ka je ka yi, to ana haɗa ka kuma da ƙa'idar shari'a. Dan an ce an ɗauki maka laifi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, to ba nufin kuma komai ya dawo ya zama. Misali yanzu wanda ke aikin haji, in ya shiga halin ihrami, ai akwai abubuwa da aka haramta masa saboda shiga ihrami. In ya shiga ihramin nan, ya shiga niyya ta aikin haji, to an haramta masa abubuwa da aski ne da yanke farce da makamancin waɗannan da kusantar iyali da sauransu. To amma daga ya fita daga ihrami sai ya dawo halinsa wanda aka sani. Me wanda aka sani? Ya karkace abubuwa da da aka haram, abubuwan komai ya halatta gare shi, a'a, abin da aka haramta masa da yanzu ya zama halal. To haka nan ita ma lokacin da ta gama iddata, ita matar da mijinta ya mutu, za ta koma rayuwarta irin ta da ta al'ada, ta bi shari'ar musulunci. Mun gane insha Allah. Yawwa, to shine sai ke cewa fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna, ay min muraja'atiha lizina, ta koma zuwa ga yin ado wa tibi da sa turare. Dama su ne abubuwan da aka hana idan mace tana cikin irin wannan idda. Bil ma'rufi ay ala wajhin ghairi muharramin wala makruh. Kada ta yi ta koma rayuwa wadda take za ta aikata wani abu muharram, haramun ne, ko kuma abin da yake anki, amma ta koma abin da aka sani, abin da ke shine daidai da bin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ke cewa wa fi hadha wujubul ihdadi. A wannan nassi yana nuna mana wajabcin a yi abin da ake cewa takaba. A Hausance muna kiranta takaba ko? Yawwa. A shar'ance ko in ce a Larabce kai ana kiranta ihdadi. Na gaya mana cewa ihdadi wani hali ne da matar da mijinta ya mutu take shiga a lokacin iddata. Iddar daban, ihdadin daban a suna na shari'a. Zan zo mana bayanin su insha Allah, saboda buƙatar sanin wasu abu na hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wannan bayan mun gama karanta wannan juz'iyya din insha Allah. To sai yake cewa wa fi hada wujub al-ihdadi muddat al-iddati, shi kuma ana yin sa ne tsawon kwanakin idda, alal mutawaffa anha zawjuha, akan duk matar da mijinta ya mutu, duna ghairiha min al-mutallaqati wal mufaraqat ko wal mufariqat, banda wanda aka saki da kuma wanda al mufaraqat din wanda aka rabu da su, wanda mazaje suka rabu da su. Ma'ana banda matan da rabuwar aure ce ta sa suka shiga idda, ko ta hanyar saki ko ta hanyar rabuwa na faski ko li'ani. Wadda suka rabu da mijinta ta hanyar fask, lalata aure a ɓata shi a rabu, ko ta hanyar saki, to ita idda ce ta saki za ta yi, ba sunan abin da za ta yi ta kaba ba. Shi yasa kun ga faɗa mana cewa akwai bambanci tsakanin maganar takaba da ita idda ɗin. Yawwa, iddar da ma'anarta daban, takabar ma ma'anarta daban, kamar da za mu zo mu bayani. Yace wa huwa mujma'un alaihi bainal ulama. Wannan hukuncin cewa mace za ta yi iddar wafati wata 4 da kwana 10 ijma'i ne. In an ce ijma'i, ma'ana matsala ce da babu duk duniya duk musulmi ra'ayinsa kenan, babu musulmin da ya saba akan wannan. Babu wanda zai zo ya ce wata 4 kawai za a yi an cire kwana 10 saboda kokarinsa na ijtihadi, saboda nassi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani, ba yadda za a sake masa wata ma'ana. To sai shi wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, ai alimun bi amalikum, yana sane da ayyukan da kuke aikatawa, zahiriha wa batiniha, jaliha wa khafiha, ya san duk abin da kuke aikatawa a bayyanannun ayyukan ku da boyayyun ayyukan ku. A wanda yake shi ma dai zahiri shine jaliyi a bayyane, wanda kuma ya ɓuya duk Allah ya sani. Fa mujazikum alaiha, kuma shi mai saka muku ne akai, zai ba ku sakamako na abin da kuka aikata. In kun aikata alheri ku ga alheri, wanda ya aikata sharri kuma Allah subhanahu wa ta'ala yayi abin da ya so. Yace wa fi khitabihi lil awliya bi qawlihi, da ya magana a nan dangane da waliyai, Yake cewa fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna. Yace wannan maganar dalilun ala anna alwaliya yanzuru ala almar'ati. A dalili ne akan cewa ashe wali nan, wali wa ake nufi? Misali mahaifinta, mahaifin matar, da kuma duk mai kula da ita, wanda ke kula da matar a lokacin da take halin wannan idda din bayan mijinta ya mutu, shi ake nufi. Ashe kenan yana da yancin ya zama shi mai lura ne akan matar, tunda har aka ce ba shi da laifi cikin abin da ta aikata bayan idda ta ƙare. Ashe idan ta aikata wani abu a cikin iddar ba ta ƙare ba, zai iya samun laifi saboda bai hana ta ba, ya bari ta yi wani abu. Mun fahimci abu? Duk inda aka ce an ɗauke jinahi, to ya nuna cewa akwai wani haƙƙi a gun, dama aka bayar. Yawwa, to shine ke cewa wa yamna'uha mimma la yajuzu fi'luhu, ya kuma yana da dama ya hana ta a aikata dukkan abin da bai halatta ta aikata ba. Wa yujbiruha ala ma yajibu, ya kuma tilasta mata abin da ya wajaba. Duk abin da yake wajibi ne ta aikata, to yana da dama ya tilasta ta akan aikata shi. Wa annahu mukhatabun bidhalika, kuma shi an umarce shi ne da yin wannan. Ma'ana Allah ya yi magana da shi ne a wannan aya saboda ya wajabta masa wannan doka. Shi kenan mutum ba zai zauna ya bar mata da take idda a gidansa ta yi ta abin da ta ga dama ba, ta fita lokacin da take so ta fita, ta kuma karya ka'idoji wanda za mu zo mu karanta waɗannan ka'idoji insha Allah. Sai wannan ya ce wa annahu mukhatabun bidhalika wajibun alaihi, kuma wajibi ne a kansa. To za mu magana yanzu akan me ake nufi da shi wannan hukunci na ihdadi. Ihdadi a lugar Larabci malamai suna cewa ma'anarsa shine imtina'i, alman'u. Asalin abin da ake nufi kenan da al-ihdad. Ihdad ne da ha ƙarami, ba ihdad ba, ba ha babba ba ne. Imtina'ul mar'ati an zinati wa ma fi ma'anaha izharan lil huzni, ma'ana mace ta hannu ta ƙi duk wani abu mai suna ado da kuma abin da yake za ka ba shi ma'anar ado domin bayyana baƙin ciki. Wannan har a lugar Larabci malaman luga sun ba da wannan ma'anar cewa tuntuni kenan tun a jahiliya haka ake nufi in an ce mace za ta yi wato takaba ko ihdadi. A istilahi kuma abun malaman fiqihu in suka ce ihdadi, abin da ake nufi shi ma shine wannan imtina'ul mar'a min az-zinati wa ma fi ma'anaha muddatan makhsusatan. A ce mace a ta ƙauracewa ado da kuma wani abin da za a ba shi ma'ana ta ado a cikin wani lokaci, shine muddatan makhsusatan, wani lokaci keɓantacce, fi ahwalin makhsusa, a wasu halaye na musamman, a kamar abin da ya shafi mutuwar miji. Wannan kuma dama in aka ce ihdadi to a nan ake. Wasu malaman sukan amfani da wannan lafazin ihdadin, sukan itlaqin sa hatta akan wato idda ita kanta. Shi yasa sai su ce wannan ahwalin makhsusa din suna nufin saki ko faski ko makamancinsa. Amma in aka ce ihdadi, galibi a mafiyan malamai abin da ake ɗauka shine ana zancen takaba da muke cewa takaba da Hausa. Yawwa, idan ko rabuwar aure ce ta hanyar saki ko ta hanyar fashi ko li'ani, wannan ana kiransa idda, zaman da mace za ta yi na idda kafin wato a bata damar ta yi aure. To shine idda kuma dama galibi mun santa, zaman mace wani lokaci na musamman saboda rabuwa da mijinta, ko kuma saboda mutuwa, ko saboda saki ko faski. To daga cikin hukunce-hukuncen da ya kamata mu sani a wannan matsala, malamai sun yi ijma'i akan cewa namiji baya takaba. In an ce ijma'i ana nufin ba saɓani. Yau ba ma rikicin wani malami ya ce a'a, to wai ya idan matar mutum ta mutu shi ma zai takaba ko ba zai takaba ba? To babu. Mata su suke yin takaba in mazansu sun mutu. Yawwa, to wannan ijma'i ɗaya kenan. Ijma'i na biyu ce wa ajma'u aidan ala annahu La ihdada ala al-mutallaqati raj'iyya. Haka nan mata wadda mijinta ya mutu, ya ma'ana kai matar da aka sake ta nan, shi wannan nake ɗauko magana sa, yana magana akan ihdadi ma'anar idda. Shi yasa nan idda yake magana cewa babu idda amma akan matar da aka sake ta saki wannan raji'i, ta je ta yi a ce za a yi abin da ake kiransa sunansa ihdadi. Abin da ke kanta shine idda dai da aka sani ta saki. Wannan kuma gwargwadon abin da ya gabata muka karanta shi a baya. Suka ce dalilin da ya sa aka sa wannan, kamar da muka ji ko daga cikin hikimomi, yutlabu minha a ta zauna, ana neman ita wannan mata da mijinta ya mutu ta zauna ne a waɗannan kwanaki ko watanni guda 4 da kwana 10. Don me? Ko don a bambance a gane tana da ciki ko ba ta da ciki. Ɗaya kenan ko? Daga cikin hikimomin kuma har yanzu, a saboda kasancewar shi aure shine aqdasu rabatin rabata bainar rajuli wal mar'a, wato haɗuwa ko alaƙa mafi tsarki mafi ƙarfi da ta haɗa tsakanin namiji da mace ba wadda ta kai aure. To idan aka ce miji ya mutu, girman aure ne zai sa ta zauna wannan kwanaki ko watanni 4 da kwana 10 saboda jimami akan wannan hali da ta shiga. Domin babban abin da ya haɗa ta da wani ɗan adam namiji shine wannan aure ɗin. To ga shi yau wannan namijin babu shi, ashe akwai buƙatar ta nuna damuwa, ta bayyana baƙin cikinta, amma ta wannan hanya, ba wata hanya daban ba, ba ihu ba. Kun san dama muna da ƙa'idoji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana idan mutum wani nasa ya mutu ya riƙa burburwa, yana kuka, yana kururuwa, rumfa ta faɗi, lamari ya lalace, ana ta ihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Wannan shine niyaha, aiki ne na jahiliya, kuma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi kufur. Kufur kuma yana nufin kufur asghar, ba kufur da ke fidda mutum daga musulunci ba. Sannan yana daga cikin al'adu marasa kyau har yanzu a wuce ka'idar da aka rubuta ko da Allah maɗauke faɗa a wannan aya. Mace ta yi ihdadi saboda tsabar baƙin ciki ta wuce wannan watanni 4 da kwana 10, ko kuma ta sanya shi a matsayin wata al'ada bayan ta gama iddar ma a ce duk sati sai ta yi baƙin ciki, duk wata ɗaya sai ta yi baƙin ciki, duk shekara in ta zagayo na rasuwar mijinta sai ta yi baƙin ciki. Ta ɗauki abin ya zama biki, wannan an haramta akan mace, ballantana wani wanda ba shi da alaƙa da wani. Mun fahimci abin? Yau da haka yana daga cikin bidi'o'i da mutane suke yi, mutum ya ɗora ma kansa irin wannan baƙin cikin akan wani abu na rasuwa, ballantana ma ya sa shi a matsayin biki duk shekara sai an yi. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mace ta yi wannan takaba akan wani wanda ba mijinta ba sama da kwana 3. Wani hadisi ingantacce. Me yake nufi wani hadisi? Cewa ashe kenan mutumin da ba mijinta ba in ya mutu, mace za ta iya yin takabar kwana 3 kawai, kar ta wuce kwana 3. Ma'ana ta dakatar da ado da wani abu da zai nuna a turare ne da neman kusantar namiji da makamantan wannan har kwana 3, don tabbatar da baƙin cikinta akan halin da ta shiga. To wannan haramun ne ya wuce kwana 3 idan ba miji ba ne. In miji ne nawa za a yi? Wata 4 da kwana 10, kamar da yake nassin Alkur'ani, kamar da muka karanta. Da fatan muna fahimta. To wannan daga cikin hikimomin kenan. Kuma sannan ɗaya daga cikin hikimar ƙari, idan mace tana cikin wannan hali na idda ta wafati, yana hana maza su kusance ta. Shi yasa aka ce kar ta yi ado, kar ta sa wani abu da zai ja hankalin namiji zuwa gare ta. To menene abubuwan da aka ɗora wa mace ta nisance shi? A al'adar Bahaushe mun san akwai abubuwa da yawa wanda al'ada ce ta maguzanci, wasu abubuwan aka bar su suka shigo musulunci, duk da zuwansa bai maganin su ba, ko in ce mutane sun ƙi su bar waɗannan irin al'adun. Dole a zauna a kalli alƙibla ko wata wata nawa, duk wannan kwanakin kullum tana kallon alƙibla, ba zagayawa ban ɗaki, ba wanka, ba wanki, ba menene, abubuwan takurar ta yi yawa. Waɗannan duk ba daidai ba ne. Ni saboda ban san su ba, ban haddace ba, ba zan kawo muku su ba, amma kun san su al'ada.
Abin da zan gaya mana shine abin da shari'a ta bayyana mana. Yawwa, menene abin da ke cikin shari'a? Me aka ce mace ta nesanta idan tana cikin halin takaba? Daga cikin abubuwan da aka lissafa, na farko, kullu ma yu'addu zinatan shar'an wa urfan. Duk abin da yake zaka sa shi a layin ado, in dai sunansa ado, ado ko a shar'ance ko a al'adance. Nan an shigo da al'ada saboda me? Maganar ado da tufa da abinci da wasu abubuwa da yawa na mu'amaloli, shari'a ta rabtin su da al'ada, ba su da wani hukunci na bai ɗaya dangane da ɗan adam a kowace ƙasa yake amfani da wata al'ada ta musamman wanda yake tilas an tilasta masa dole ita zai bi. Amma duk abin da bai saba ma shari'a ba na al'adar mutane, an halatta musu su. To a al'adar idan abu ado ne, to shi ma ya shiga cikin abin da aka haramta wa mace. Ko da misali akwai abubuwan da a al'adar Larabawa ba ado ba ne, amma a al'adar Bahaushe ado ne. To idan mace ta shiga cikin wannan hali na takaba, za ta nisance shi ko ba za ta nisance shi ba? Idan Bahaushe ya ce za ta nisance shi, saboda al'adar Bahaushe wannan abun ado ne. To shi ne abin da ake nufi. Don haka duk abin da ke sunansa ado, ko a shar'ance akwai nassi a kansa a Qur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma babu nassi amma a al'adar al'umma wadda wannan matar take rayuwa a ciki an san wannan abun a matsayin ado, to haramun ne ta yi shi. Sawa'un wannan abun ya shafi abubuwa uku: bil badan aw thiyabi, ta ɓangaren wato a jiki ko tufa, aw yalfitu al-anzara, ko kuma wani abu da zai jawo hankali kamar fita waje. Mun ji wannan ɓangarorin guda uku. Ko dai ya zama a jikinta ta sa wani abu na ado, misali kayan gwal, gwalagwalai, hatta zobe ko agogon gwal ko na azurfa, duk wannan ba za ta sa ba, saboda me? Duk a layin ado yake. Ko kuma a jikin tufafinta ta sa tufa wadda take mai ado ce, an mata zane da ado da sauransu. Nan kuma sai mu tambayi kanmu, wanda kaya ne za a ɗauke su ado a gun Bahaushe yanzu dangane da kayan mata? Za ka ce galibi kayan mata galibi mai ado ne da irin ɗinke-ɗinken da ake. To kenan wanne iri za ta sa? Za ta sa wani kayan wanda ba irin wannan adon a jiki. Haka za ta zauna a waɗannan kwanaki. Duk abin da yake sunansa ado, to ta nisance shi. To amma akwai abin da kuma ba lallai a ɗauke shi ado ba ne. Misali, in ordinary ka sa ta sa a tamfarta da zani, in ba wani ɗinki ne na musamman da aka yi masa mai zane-zane da wasu abubuwa ba, to wannan ba za ka sa shi cikin ado ba, wanda ba zai shiga cikin wannan haramcin ba. Da fatan mun gane. Yawwa, to wannan ne kenan. Don haka duk abin da kuma zai jawo maza zuwa gare ta, wannan shi ma haramun ne ta aikata. Kamar me kenan? Turare. Domin turare shi ba ganinsa ake ba, amma ƙanshinsa ake ji. Shi ko ƙanshi yana jan hankalin namiji zuwa ga mace. To wajibi kenan ashe mace ta nisanci duk abin da ke turare ne ko kuma wani abu ne na ƙawa da ake sawa. Hakanan kal khuruj min maskaniha, kamar fitarta daga gidanta, aw ta'arrud lil khuttabi, ko kuma ta riƙa dan gittawa saboda masu neman aure su ganta. Duk wannan haramun ne. Yawa, ba ita da ba zuwa wurin da wani zai ganta dan ya ce yana santa. To malamai suka ce wannan abin da na ambata mana mujma'un alaihi, ijma'i ne, ba saɓani a kansu, ba wasu abubuwa ne da zaka ce akwai saɓani ba. Galibi yana daga cikin abubuwa masu amfani in ana ba wa mutane irin wannan abubuwa, a fara kawo nusus na Qur'ani da sunna, sai kuma a kawo abin da ke ijma'i ne kafin ka shiga inda malamai suka dan saba. Don haka waɗannan abubuwan babu saɓani akan duk abin da yake sunansa ado a shar'ance ko a al'adance, a jiki ko a tufa, ko kuma wani abu da zai ja hankali na maza, to sunansa haramun, mai takaba ta aikata shi. Daga cikin abubuwan da suka shafi jiki sun lissafa misali, kullu ma yu'addu muraghiban Duk abin da za a iya ɗauka cewa wani abu ne da zai kwaɗaitar da namiji ya kawo hankalinsa gun mace, to ya shiga cikin wannan. Duk abin da za ta sa a jikinta. Kun ga kenan wannan shi yasa yake da kyau mutum yana karanta abubuwa ya riƙa fahimtar ƙa'idoji. In ka fahimci ƙa'ida, baka buƙatar misali komai sai an kawo misali, a ce misali kaza, misali kaza. Amma in ka ɗauki ƙa'idar, sai ka zo ka ɗabbaka a inda kai kake zaune. Mu a al'adar mu, menene abin da zai jawo hankalin namiji zuwa ga mace? Suna da yawa. Da za a ce kowa daga cikin ku ya rubuto wani abu, zai cika littafi. Yau to ka ɗauko su baki ɗayansu ka sa su, haramun ne mace ta aikata in tana cikin takaba, duk abin da zai ja hankalin namiji zuwa gare ta. Akwai buƙatar misalai? A zamanin yanzu abubuwan da za ka kawo suna da yawa. Takalmi mai ƙara kwas-kwas yana ciki, ko da mai kuma nau'o'in turare, da mai cin cingam, yawwa, ƙunshi nasi, shi akwai nasi dama kansa. Da mai kuma gyaran gashi, to dama gashi ba fitowa yake ba. To abubuwan in ka lissafa su ba ka iya kare su ba. To kowanne ya shigo ciki, in dai har ya shiga cikin abin da zai jawo hankalin namiji zuwa ga mace. Min tibin wa khidabin, na turare ko ƙunshi, wa kuhlin, hatta kwalli. Kwalli mai ihdadi ba za ta sa ba, wata 4 da kwana 10 ba sa kwalli, sai idan na magani ne, tana ciwon ido, an rubuta a sa wani kwalli na musamman magani ne, to za ta iya sa shi. Malamai sun istithna'in wannan a ciki. Amma haka kawai in dai na ado, shi yasa suka ce wa kuhlin lizinati, wanda aka sa shi domin ado. Fa idza lam yakun lizinati wa sara li sababin akhar, in ba dan ado ba ne, dan wani sababin ne daban, kamar likita ya ce a sa wani maganin ciwon ido kaza, kuma kwalli ne shi, to ba matsala. Sannan wa kullum ashiya'il mustahdatha lizina, da dukkan abubuwan da aka farar da su sabi na ado, duk abin da ko baka san shi a nassi ba, a Qur'ani baka san shi, baka ji an faɗi sunansa ba, da kuma hadisi ba a faɗi sunansa ba, to in dai na ado ne, to ya shiga ciki, haramun ne a amfani da shi. Daga cikin su har yanzu al'adhan, man shafawa. Man shafawa wanda yake mai ƙanshi haramun ne a sashi, amma sun saba dangane da wanda ba shi da ƙanshi, za a sa ko ba za a sa ba. Zahirin abin da yake daidai shine in dai ba mai ƙanshin ba ne, za a iya sawa. Yawwa, yanzu misali ordinary Vaseline ba shi da wani ƙanshi, ko in ce ordinary, akwai wanda an sa masa suna irin wannan layin, amma fa suna da ƙanshi. Yawwa, amma wanda aka fi sani na asali ba shi da ƙanshi. To duk wani man shafawa wanda ba shi da ƙanshi irin wannan layin, to ya halatta mai takaba ta sa shi. Ashe kenan kaga zancen a haramta mata shafa mai da wanka da mai duk babu shi. Shi sa in muka fahimci waɗannan abubuwan da aka haramta, za mu gano abin da ba a haramta ba. Za mu karanto mana kuma wasu abubuwan da aka halatta wa mai takaba ta iya yi. Duk muka ji su, za mu ji abin da zai rushe waɗancan irin al'adu ɗin. Daga cikinsu har yanzu akwai abin da yake yattasilu bil malabisi, abubuwan da suke da alaƙa da tufafi. Wajen ɓangaren kayan sawa suka ce kullu ma jarar urfu adduhu zinatan, duk abin da al'ada ta tafi akan cewa ado ne dangane da tufafi, to ya shiga ciki. Suka ce bi sarfin nazar ila launi, kar a dubi launi, sai wanda nassi ya zo da shi, kamar wanda aka sa za'afaran da mu'asfar, saboda nassi ya zo da waɗannan hadisi, saboda su ɗin kuma dalilin sa su shine saboda ba sa rabuwa da ƙanshi na wannan abin za'afaran ɗin a jikin tufar. Kaga kenan ashe ba launi ba ne. Da ashe kenan kar a lazimta wa mace dole sai baƙin kaya, kar a lazimta mata tilas sai farin kaya ko koren kaya ko launi kaza. Amma duk abin da ba ado ba ne, ba na ƙawa ba ne, to za ta iya sa shi, ko fari ne ko baƙi ne ko makamancin wannan. Mun fahimci wannan? Yawwa. Sannan Kamar a yau hadisin Ummu Atiya take cewa kunna nunha an nuhidda ala mayyitin, mun kasance ana hana mu, ma'ana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun sani yana daga cikin hanyoyi da ake gane hadisi marfu'i, ko sahabi ya ce an mun kasance ana umartar mu da kaza ko ana hana mu kaza. Ummu Atiya take cewa ana hana mu mu yi takaba fauqa ko alamar yitin akan wani mutumi da ya mutu, mai masa takaba fauqa thalathin, sama da kwana 3, illa ala zaujin, sai idan mutum ne, miji ne shi. Shi kuma ka'idar shine arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Wa an naktahila, ha gani, kuma an hana mu mu sa kwalli, kaga wannan nasi ya zo da shi. Wa an natatayyaba, kuma an hana mu mu sa turare. Wa an nalbasa thawban masbughan, kuma an hana mu mu sa tufar da aka rina ta, tufar da aka je aka yi mata wani rini na musamman, wato wanda aka fidda ita daga asalin saƙarta ta asali, aka je aka yi mata rini. Mun fahimci wannan? Yawwa, sai ta zauna ma'ana kenan da ordinary kayanta, ba wanda aka je aka tira shi aka yi masa wani tiri na daban ba. Yawwa, wannan kada mutum ya ce to a tamfafa da sauransu, asalin ginin yadda aka saƙo ta ita da wannan launin take, don haka ba shi ake nufi ba. Yawwa, don haka za ta sa a tamfarta, za ta iya sa a farin kaya, za ta iya sa baki da sauransu. Wannan baya cikin abin da aka hana ta. Haka nan a gefe na gaba, gefen abin da shafi huli, kayan ado, kayan karau, shi ma ajma'al fuqaha'u, malaman fiqh gaba ɗaya sun yi ijma'i ala hurmati zahabi bi kulli suwarihi, cewa zinare, a sanya zinare haramun ne ga matar da take cikin takaba. Ko me aka yi da shi, agogo aka yi, abin wuya ne, zobe ne, a kafa aka sa shi, duk abin da aka sa shi to haramun ne a yi amfani da zobe, saboda zo zinare nake so in ce, zinare ko me aka yi da shi haramun ne, saboda ba abin da ke jawo ko abin da ya fi nuna alamar ado ma ga mace irin wato zinare, domin dama shi asalinsa kenan, dan ado aka halicce shi. To yanzu mu ji da gaggawa kada lokaci ya ƙure mana, waɗanne abubuwa ne suka halatta ga matar da take cikin takaba? Na farko akwai alkhuruju fi hawa'ijiha naharan, fitatta da rana domin wasu buƙatu nata da rana. An hana da daddare saboda da daddare mazinna ce ta halin fitina, za a iya zuwa a haɗu da wane, don haka to an hana. Amma da rana ba a hana ba idan wata buƙata ce ta sa ta haka. Asalin wannan hadithin khalan Jabir dan Abdullah. Jabir ibn Abdullah yana da khala. Khala ita ce inna, ko a gun Bahaushe an ce khala me ake nufi? Ya ko kanwa ta uwa, ita ce a Bahaushe ko Bafilla ce ke ce mai inna. Idan kuma ya ce ko kanwa ta wajen uba, ita ake ce ma amma. Wannan ita ake ce ma goggo ko a Hausa. Yawwa, to akwai wata khala ta Jabir dan Abdullahi, wata rana ta fita ta je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai take tambayar sa, ko da ke wannan hadisin ta dangane da a wurin zama ne, za mu zo mu maganar sa. Wannan wata mata ce daban, ta fita tana cikin wato iddar wafati, sai aka ganta tana yanke dabinanta. Shine sai wani mutum ya hana ta, ce ke baiwar Allah, ya kina mijinki ya mutu zaki fito har kina yanke dabino? Shine ta koma ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa je ki yanke dabinanki. In wannan asali ne kenan akan idan akwai buƙatar fita a lokacin da ake cikin idda ta wato wafati ta kaba, in akwai buƙata ta je ta wani abu nata, za ta iya zuwa ta yi. Yau har daga cikin abu da suka ambata, zan zo kan wannan la'alla ko na tsallake shi. Idan mace tana cikin takaba kuma sana'arta ita ce sai da turare, yaya za ta yi? Tunda an hana hulɗa da turare, to ita kuma tana takaba, kuma sannan sana'arta ta cin abinci turare ne. Malamai suka ce za ta iya sai da turarenta, don ba za a hana ta sana'a ba. Ba ado ta yi da turaren domin ta ja hankalin wani ba. Mun fahimci wannan?
Yawa, to daga ciki kuma har yanzu suka ce la tabitu fi ghairi baitiha wala al-khuruj laylan illa li darura. Katta kwana a wani gidan wanda ba gidan da take ba. Me ake nufi da gidan da take? Nan ne kawo zancen hadisin Khalid Jabir da nake so in kawo mana. Malamai sun ce idan mijin mace ya mutu, to inda labari ya same ta na mutuwarsa, inda take zama, zama ba wai inda aka same ta a lokacin ba, a'a, inda take nan ne gidanta, to nan ne inda za ta yi ta kaba. Wannan wata 4 da kwana 10 har su kare, a nan za ta zauna, inda nan ne gidan da take zaune. Abin ina so ku gane wannan, kar wani ya ce inda labarin ya same ta. Misali, kar ka ɗauka an ta je unguwa, an ba ta labarin mijinta ya mutu, tana unguwar, to sai ta zauna a wannan gidan unguwar nan za ta ba. Haka ake nufi ba. Ana nufin ɗakin da take lokacin da labarin rasuwar mijinta ya zo mata, to nan ne za ta zauna, ma'ana inda mijinta ya zaunar da ita kafin ya rasu. Suka ce ko gidan mallakarsa ne, ko kuma aro aka bashi, ko kuma gidan haya ne, to haka nan za ta ci gaba da zama, sai idan ya zama mai aran ne ya zo ya ce ta fita, ya ƙwace kayansa, ko kuma kuɗin haya ya ƙare, to shine kawai zai sa ta fita. Amma an mallakarsa ne, to kada yan uwa, haramun ne ga duk yan uwa su zo su ce za su fidda ita. Gidan mijinta inda nan ya mallaka, a nan ta mutu, a nan mijin ya mutu tana ciki, to a nan za ta yi iddata wata 4 da kwana 10, bai halatta wani ya zo ya fidda ita ba. Mun fahimci abin? Yawa. Amma idan gidan haya ne kuma mai hayar ya ce ba komai ta zauna, to kar ta fita daga nan. In gidan aro ne, mai aron ya ce ba komai a ci gaba, shi ma ba komai. Amma in ya ce ta fita, ko aron ko haya, kuɗi ya ƙare aka ce a fita, to nan za ta iya fita, sai ta je gidan waliyanta. A kamar wannan a ƙaulin jumhurin malamai. Wasu malamai kamar Alhassan Basri suna ganin cewa ya halatta mace ta yi idda ta duk inda ta zaɓa, duk inda ta zaɓa, kamar da Alhassan Basri ya ce. To asalin wancan hadisi na khalar Jabir, me ya kissarsa? Shi zuwa ta yi ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mijinta ya rasu. Wani hadisin Muslim ya rawaito, haka Abu Dawud da Nasa'i. Da mijinta ya rasu, ta ce ya rasu bai barta a gidan da ya mallaka ba. To amma ba ta faɗa ba a nassin gidan da ya mallaka ɗin, ma'ana gidan da take na haya ne ko na aro, amma dai ta ce bai batta a gidan da shi ya mallaka ba. To shine sai ta ce tana so ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fita ta koma gidansu ta yi idda. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ki. Ta ce ta tashi ta fita, bata fita daga masallaci ba sai ya ce a kira ta. Ana kiranta sai ce me kika ce? Sai ta nanata masa. Da ta nanata masa sai ya ce ki koma ki zauna inda kike, ma'ana inda kike ɗin nan, nan za ki zauna, kar ki fita. To daga nan malamai suka ɗauki wannan hadisin shine asali a babin cewa duk inda labarin ya zo wa mace mijinta ya rasu, to a gidan da take nan ne gidanta, to nan za ta yi idda, sawa'un mallakarsa ne ko na aro ne ko na haya. Mun fahimci abin insha Allah. Yawwa. To daga cikin abubuwan har yanzu da ya halatta ga mace mai takaba, lubsu thawbin ghairi masbughin subghan fihi tib. A duk tufar da ba rina ta aka yi ba ya halatta a sa, muddin kuma babu wato turare a ciki, muddin ba turare. Wannan dama mun magana akai. A almalabisu lati laysat lizina, duk wata tufa kuma da ba ta ado ba, ita ma ya halatta ta sata. Sannan ya halatta har yanzu ta gyara wurin shimfiɗarta, shimfiɗar kwana. Suka ce domin shimfiɗar kwana ba a waje take ba, ballantana ta ja hankali. Don haka ba laifi don ta gyara gadonta, ta kintsa shi, ta canza zanin gado, a wanke wani a sake, ta yi tsafta. Mun fahimci wannan? Duk wannan ya halatta. Haka nan fanishan ɗaki, ta kinkintsa su, a canza su ko a sa a gyara su, duk wannan baya cikin abin da yake adan da za ta aikata haramun. Adan da ke jikinta ko tufarta dan da za ta fita ta ja hankalin namiji, dama shine babban abin da aka abin nan aka haramta. Kuma kun fahimci waɗannan ƙa'idojin, za ku ga cewa kana fahimta, za ka ga duk abin nan yana kan waɗancan abubuwa uku: maganar tufa da kuma me jiki ko kuma abin da shafi fita. Yawwa, duk abin da ba a nan yake ba, za ka ga cewa akwai sauƙi na shari'a a kai. Sai abin da shafi gashi, Da me za a sa wa gashin? Gyaran gashi, a tsaftace shi, a sa masa kum da sauransu, an hana wannan. A yi tsifar da za a wato gyara gashi ko a yi famin, a yi masa ado, a sa mai, duk wannan an hana shi. Amma idan a warware shi ne daga ko lalacewa ko zai riƙa wari, to kar a bari ya ta wari. Yawwa, a tsefe shi, a bar shi haka. Mun fahimci abin? Wannan duk malamai sun yi maganar wannan. Haka nan ya halatta ta zauna ko ta gyara labulen ɗaki, labulen ɗakinta ya yi tsufa ko ya lalace, a gyaggyara shi, a tsatsaftace, duk wannan ba cikin abubuwan da aka hana. Ko ta zauna akan wani wuri mai tsafta. Kun san duk wannan yana da cikin abin da al'adar jahiliya duk suka hana. Ba za ta zauna a guri mai tsafta ba, ba za ta kaza kaza da kaza din sun yawa kamar da na gaya muku. Sannan ya halatta ta gusar da wasakh, duk abin da ke kazanta ne a jikinta, kamar gashin hamata, in ya taru da yawa ya fara wari, za ta iya gyara shi ta tsaftace, kar a hana ta aske shi. Ko da yake mun san asalin a sunna tsige shi ake ko, to amma idan tsigewa za ta ji wa mutum ciwo ko makamancin wannan, ya halatta a sa aska, reza, a gyara shi a kawar. Zaka duk da gashin gaba, duk abin da yake zai jawo matsala, zai jawo datti, zai tara datti, kar a yi wata 4 da kwana 10 ba a taɓa shi ba. Kun ga kuwa a al'adar Bahaushe duk babu waɗannan abubuwa ko? Yawwa, haka suka ce taqlimul azafir, yanke farce, shi ma duk ya halatta. Ya halatta ga mai takaba ta yanke farce. Wanka da sabulu ya halatta, amma sabulun a samu marar ƙanshi. Yawwa, marar ƙanshi. Akwai sabulu marar ƙanshi ai, ga su nan na wanki da ake yi. Yawa, tunda zai fidda datti daga jiki amma kuma bai bar ƙanshi ba, to ya halatta ya amfani da shi. Da kuma wanke kai, ya halatta ta wanke kanta saboda kada kan ya wari, a wanke shi, amma kar a gyara da mai da kuma wani abu mai ƙanshi. Da hannunta duk shi ma ta wanke shi. Ya halatta har yanzu ta haɗu da wanda buƙata ta kama ta haɗu da shi, ma'ana namiji, wani namijin da ɗan uwanta ne, ko kuma misali ya zo sayan wani abu da take sayarwa a cikin gida, ba wanda zai miƙa masa, ta je ta miƙa masa, duk ba ta haram ba. Mun fahimci waɗannan abubuwa? Yawwa, duk malamai sun bayanin waɗannan abubuwa kamar yadda muka ji su. To akwai dai maganganu da yawa. Hukuncin kuma idan mace ta tafi haji sai labari ya zo mijinta ya mutu, malamai sun tattauna a wannan. Zamanin Umar radiyallahu ta'ala anhu sun fita daga Zulhulaifa za a yi ihrami a tafi, sai wasu mazaje suka mutu, matansu kuma suna cikin tawagar da za a tafi ana miƙati. Umar radiyallahu ta'ala anhu sai mai da su. To malamai suka tattauna, shin daga yaushe ko daga ina ne? Wasu suka kawo wata ka'ida, duk da ba nassoshi ne suka zo da su a hakan ba, cewa idan mace ta fita tafiyar da bata kai tafiyar ƙasar ba daga barin garin, to ta dawo sai ta yi idda, ta ci gaba da abin nan idda ta wafati. Idan ko ta wuce wannan, ko har ta riga ta je Maka, to sai ta je tsaya ta ci gaba da aikin hajjinta sai ta gama ta dawo. In ta dawo kuma sai ta ƙarasa kwanakin iddan nan. Domin me yasa nace ƙarasa kwanaki? Domin idda tana farawa ne tun daga ranar mutuwa. Yawwa, don haka daga ranar da mijin ya mutu, ko bata sani ba sai bayan wata 4, to kwana 10 kawai za ta yi. Kuma janna kuma wannan shi ma sauƙi ne na shari'a. Yau misali in ta samu tabbacin cewa ya rasu ne yau wata 4 da kwana 9 da rasuwarsa, sai a gaya mata yau, to gobe ta fita daga idda. Kun ga sauƙi na shari'a. Yau don haka ashe ka'idar abin shine daga ta ji labari sai ta ci gaba da aiki. In ba ta samu labari ba sai da ta dawo daga hajjinta ta yi abin da sai aka gaya mata ai bayan kin tafi, musamman lokacin da ba a samun labari din sai an daɗe tunda babu waya. Yanzu ku kun ga akwai waya, duk inda mutum yake, duk inda mace take, za a gaya mata mijinta ga halin da ake ciki. To irin wannan idan ta ji labari sai ta yi aiki da labarin da ta ji. To wannan suna daga cikin kaɗan daga hukunce-hukuncen da za mu dai iya faɗa. Akwai maganganun da yawa, idan ba littafan fiqh mutum ya koma ba ya karanta, abin ba zai isa ba. Ya kai misali inda lokaci ne da mu a ce wata muhadara aka yi ta awa 1 ko 2 akan irin waɗannan hukunce-hukuncen, musamman a yi wa mata, zai amfani a tunda dai rasuwan nan ana yin ta kuma ba za a fasa ta ba.
To Allah maɗauki ya taimake mu. Abin da ya rage mana na lokacin 5 tayyib. To ina ga ma karanta iya nassin waccan aya ta gaba kafin dan abin da za mu yi na sanarwa insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ta gaba yake cewa wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa. Babu laifi akan ku cikin abin da kuka dan gitta shi na jirwaye, wanda abin da Bahaushe ke cewa jirwaye mai kamar wanka ko shine ake nufi da ta'aridi. Ta'aridi shine kar ka faɗi magana sarihiya, amma ka yi abin da ake cewa dai jirwaye ɗin abun Bahaushe. Yawwa, min khitbatin nisa'i, wajen neman matan aure, ma'ana neman aure a gun mata, babu laifi ku yi irin wannan ta'aridi ɗin. Aw aknantum, haka nan babu laifi cikin abin da kuka ɓoye shi fi anfusikum, a rayukanku ba ku bayyana ba. Ma'ana idan mace tana idda, mutum ya zo bata gama iddan nan ba, ya zo ya ce yana neman ta aure, to an haramta ya zo ya saraha, ya bayyana ƙuruƙuru, ya ce to ina fa gaya miki in kin gama idda fa ina ciki, muna neman aure. Wannan an haramta, haramun ne. Amma wata ishara haka, wani ɗan wayo, wata dabara da wasu kalmomi da za su kai saƙon amma kuma ba a bayyane yake ba, to ya halatta. Yawwa, yanzu ku yan zamanin yanzu saƙon kuna isar da su akwai dabaru da yawa. Wasu wani ma zai iya rubuta littafi akan hila iri-iri da yadda mutum zai iya kai saƙo ba ta hanyar da ba za a gane ba. To shine suke cewa walakin la tuwa'idu, aiwa, alim Allahu annakum satadhkurunahunna. Allah ya san cewa za ku riƙa ambatan su a zuciyarku, kun san da su, walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kar ku yi wani alƙawari da su a sirrance, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi dai wata magana ta alheri. In muka zo sharhin za mu yi duk bayanin wannan. Wannan kawai fasarar ayat za mu ya ce wala ta'zimu uqdatan nikah, kar ku yi nufin ku kudurta niyyar daurin aure hatta yablugha alkitabu ajala, har sai idda ta cika. Wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu, ku sani kuma Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. Idan mutum akwai wani abu a zuciyarsa sai ya ɓoye wani abu ya yi ƙarya, to duk Allah ya sani. Shi Allah dama yana amfani da abin da ke cikin zuciya ne. Wa alamu anna Allah ghafurun halim, kuma ku sani Allah mai gafara ne sannan kuma mai haƙuri ne. To Allah kai mu gobe sai mu sake karanta wannan aya mu ji hukuncen hukuncen da suke cikin. Me hukuncin mutum ya zo ya nemi matar da take cikin idda? To Allah mu samu dace. A sanarwar da aka nemi mu gabatar shine akan abin da ya shafi a neman taimako da aka yi kwanaki akan abin da ya shafi sayan janareta a wannan masallaci domin gudanar da waɗannan ayyuka, musamman na tafsiri nan da ake da kuma sauran darussa da za a zo a ci gaba nan gaba. Alhamdulillah, an samu taimako mai ƙarfi, kuma har an tafi an aika an su inji. Ana cikin haka kuma sai aka sami wani injin daban, taimako shugaban ƙaramar hukuma ya aiko da shi, shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Allah maɗaukaki saka masa da alheri, ya aiko da wani injin bayan an riga an tafi an sayo wancan. To wani shine aka buƙaci a sanar da mutane da aka taimakon da suka bayar, Allah saka musu da alheri, ya yi amfani. Kuma sannan akwai wasu abubuwan da suka shafi a bayanai akan me aka tara, me aka yi da shi. Bayan mun gama wannan karatu za a bayyana muku insha Allah, Malam Muktar zai bayyana muku cikin tsare-tsaren da suka rubuta bi idnillah. Don haka dai muna addu'a ga dukkan wanda ya ba da wannan taimako da kuma shi mai girma shugaban karamar hukumar Birnin Kudu, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri, Allah ya biya masa shi ma bukatunsa na alheri yadda yake taimakawa addinin musulunci. Allah Maɗaukaki ya yassare al'amuran kowa da ya taimaka da shi ɗin baki ɗaya mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu damar aikata abin da Allah zai yarda da shi, mu yi da ikhlasi, Allah ya ba mu ladansa kuma. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.